To, ya na ganka kana fama da turi.
Manyan gari, manyan gari. Ba dole turi ba.
Ka rage ciki ka canza batir wallahi.
Ba laihin batir bane ba.
To.
Ba laihin gwalab bane ba. Ba ɗayan gaya ma mai ne ya ƙare man. In gaya ma tun daga tudu nike. Ina ta gangara, ina duk gidan man da zan je an kulle ba mai.
Man na gyaɗa ko kuma manja?
Man mashin mai tada wanda ake tada a murza. Eh, ai kai matsalar daga gungu ka
zo. Bari ka jin gaya ma. In dai maganar mai ce akwai mai. Domin masu gidajen man ne wani lokaci suke rufewa kawai sai yayi tsada. Ka gane ko su fito su saida wa mutane. To wannan matsalar yanzu mai girma gwamna Malam Dikko Raɗa ita ya tashi haikan. Yake yawo ike zuwa yake gano gidajen man da idansa. Ya gano kuma ya ce a buɗe kuma a sayar.
Bishirinka. Alhaji Jabiru Tsauri shi ne wanda Malam Dikko Umar Raɗa ya wakilta yake shiga lungu da saƙo har inda ake zargin ana saida ma 'yan ta'adda mai, ya je da hannun shi da kanshi yake daho su haka ya je ya ba hukuliya.
Baka ma sani ba. Ai mai girma gwamna yanzu ya ce ko dai a zauna lafiya, ko dai a sai da man. Ka gane ko al'umma su samu man, a samar da man a jihar Katsina, ko kuma su sa kafar wando ɗaya da masu gidajen man.
Dole uwan naki.
Kuma ka san ba a wasa da gwamnati. Ita gwamnati ikon Allah ce yawa.
Maganin biri karan maguza.
Dala ina za ka yi?
Ai tun da ka bar labarin cewa mai ya kusa samuwa.
Eh, ai na gaya maka komai zai ware.
Allah ya saka ma Dikko Raɗa da alheri.
Amin, amin.
Da shi da Jabiru Tsauri.
Malam Dukku Allah ya saka masa Yanzu ni ma da nan zan je.
Tun da ka ce man za a samu mai, na fasa zuwa in bada 1000 ƙara in je in ci nama. In mai ya sako in sha na 100.
Kawai a yanka maka nama.
Allah Allah a yanka
A yanka a samu koda ni ma sauke ni gurin mai nama.
Ai ka ji matsala.
Ni ma mu je.
Kana da kuɗi? Kana da kuɗi?
Allah zai hore mu je.
Ai ka ji shikenan 1000 ta shiga uku. Shikenan ai 1000 ta shiga uku.
Nama a duniyan nan.